لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 8 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda i daidai da 1444, wanda ya daidai da 4 ga watan 10 shekara 2022, a wannan masallaci na Ɗan Fodiyo, a inda muke gabatar da karatu cikin littafin takaitaccen tarihin rayuwar Shehu Usmanu. Allah ya ji kan Shehu Usmanu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya masa rahama, da shi da waɗanda suka taimaka masa gurin yaɗuwar addinin Musulunci a wannan ƙasa. Kuma ko shakka babu, daga lokacin da muka fara karatun wannan littafi, idan kuka lura, wasu ɓangarori da dama a cikin ƙasar nan sun amsa. Don na ga nadawa program da aka shishirya a ɓangarori da dama wanda ya shafi rayuwar Shehu Usmanu, wanda ya tabbata cewa lallai abinda muka hasaso ɗin an taso wa addinin Musulunci ta wannan ɓangaren an yi. Yanzu akwai ƙabilar da ake ce musu Kurdawa a Iraki. Kurdawa wasu mutane ne da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake yin su, hatta Ibnu Taimiyya ana ganin cewa yana cikin wa'annan Kurdawan. Mutane ne da suke da muguwar basira da jajircewa, don ana ganin asalin babansa daga wannan yankin yake, ya yi hijira ya dawo Siriya. A tarihin duniya mutum biyu ne kaɗai suka taɓa karɓo Kudus a hannun Yahudu, daga lokacin Sayyidina Umar ƙarƙashin jagorancin Abu Ubaida, sai kuma da Salahuddin Al-Ayubi ya zo. Salahuddin Al-Ayubi da ya zo, tunda suka gane cewa wanda ya jagoranci karɓo Kudus a hannun Yahudu Salahuddin Al-Ayubi ne, wallahi daga nan cikin abin da suka yi sai suka datsa wannan ƙabila ta Kurdawa kusan gida huɗu. Wani yanki aka bar su a Iraki, wani yanki aka bar su a Spain, wani yanki aka bar su a kaza. Haka aka yi musu ta yadda ba za a sake barin su ba da yawan da za su sake haɗuwa su yi ƙarfin da za su iya yin wani abu. So haka kuma a nan ƙasar, tunda Turawa suka gane cewa wanda ya jagoranci kafa daular Musulunci a wancan lokacin, kuna tsammanin cewa haka kawai sai su zira ido ba za su yaƙi mutane ba? Mu ne muke bacci dangane da rafkana wajen sanin addini, su ba bacci suke yi ba. Kuma Allah ya riga dama ya faɗa mana cewa la yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba wallahi sai sun ta yaƙakku, direct ko indirect, manufar su ne hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Kuma ko yanzu aka tsaya a nan kaɗai, yanzu sun yi nasara wajen rigingimun da suke so su haɗa a ƙasar wajen ɓata sunan Fulani. Yanzu a ƙasar sun yi wannan nasara. Yanzu rigimar da ake ƙoƙarin kunnowa shine ana so a fassale tsakanin Bahaushe da Bafulatani, wanda wannan shine wa'incan suka ɗauko waccan kwangilar da wancan rigimar. Ne kawai kamar yadda na faɗa, na ce kamar jihohin da suke da alaƙa da Fulatancin, alaƙa ta kai tsaye. Shi yasa wanda suke cewa an bar Fulani da jahilci, to wannan maganan su dinga su daina itilaƙinta, su zamanto suna taƙayidi a kanta. Inda Allah shugaban ƙasar Najeriya waye? An bar su da jahilci, ya aka yi zama karatun da har ya zama shugaban ƙasa? Shehu Shagari da ya tafi, eh, to ku dawo yanzu ku lissafa a arewa gwamnoni nawa ne Fulani? Ina fata kun fahimta. So ya kamata wannan fitinar da take tasowa a samu Yare yana da tasiri ta yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi." Ba mu taɓa aiko wani annabi ba sai da harshen mutanensa. Hikimar shine li yubayyana lahu, saboda shi annabin ya musu bayani. To a samu malaman da suke jin harshe na Fulatanci, ya zamanto suna yin wa'azi da isar da saƙo dangane da wannan fitinar. Amma aka samu waɗanda kaɗai suke jin Hausa su suke bayani akan hatsarin wannan abin da hatsarin wannan fitinar, to har yanzu wanda Hausar bata dame shi ba zai ɗauka cewa wannan matsala ce ta kai Bahaushe kai ta dama. Amma shi da ba Bahaushe ba, to wannan fitinar, wannan matsalar bata dame shi ba. Wanda wannan abin shine abin da mu muke so mu ainihin wato kawar. Amma ko shakka ba na yi, wayannan mutanen da kake gani na daga cikin laifin da Shehu Usmanu yi, don me ya zo ya jagoranci har aka kafa daular Musulunci a nan ƙasar. Allah ya kiyaye. Mun tsaya majalisi na 26, ina ganin da bakwai za mu tashi ko? Da takwas ne? To wanda ya sa shaida a littafin shi sai a duba mana a gani a shafi na nawa muka tsaya. Eh? A shafi na nawa? 157. A shekaratu ya tafi. Wafatuhu wa khulasatu ma taqaddama, wafatin sa da kuma khulasar abin da i gabata, wanda yana maganan Shehu Usman bin Fodi ko? Ina fatan fahimta, tunda ya kawo maganan auladuhu a shafi na 155, ya ce wali Sheikh Usmana auladun nujaba'u al-abraru alladhina zaharat fihim al-barakatu, sai ya kawo sunansu. To wafatuhu wa khulasatu ma taqaddama, rasuwar Shehu Usmanu da kuma summarizing din abin da ya gabata. Bada a Shehu Usmanu bil wa'azi, Shehu Usmanu ya fara yin wa'azi wal irshad, da nuna wa mutane abin da ya kamata su yi. Wa huwa bunu 20 sana, yana ɗan shekara 20. Kaga wato shekaru ne da ba a ƙarar da su a inda bai dace ba. Tun a shekaru na siba, na yarinta, dama aka kutsa ma hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Yad'un nasa, yana kiran mutane, ila tatbiqi kitabillahi, zuwa ga mutane su ɗabbaka littafin Allah, wa sunnata rasulihi, da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka dama wanda suka ce Shehu Usmanu ai ko da ya zo ba babu addini ba ne, ai wannan dama maganan da gaske ne. Idan an ce mujaddidi, me ma'anan mujaddidi? Ai ba wai an ce Shehu Usmanu dama shi ya kawo addinin Musulunci ba ne ko da ya zo ba, akwai dama musulman, amma addinin ne aka yi masa wata irin ruku ta lalacewa wanda yake buƙatar a dawo masa da mutuncinsa, ya tsaya ya karantar. Kuma ko mu yanzu inda akwai gwamnati a hannunmu, kana tsammanin zuwa zan yi in ce maka ƙala ta'ala, in ce maka ma'aiki ya ce, doka zan sa wallahi a gari. Ko kuwa inda ba kana kallon ma Nasir ba, in ya sa doka akan abu, in ka ƙi sai ya zo ya sa tirela bundoza ta baje gidanka, kuma ya bazu, kuma ba abin da zai faru. In wani malami ne ya je ya baje ma gida, ba sai ka kashe kotu ba? Eh, wa tarkil biɗa, da barin bid'o'i, wal khurafat, da camfe-camfe, wal adatil jahiliya, da kuma al'adu irin na jahiliya, wa taqalidil umamil ukhra, da kuma koyi da al'ummomin da suke na daban, kamar yadda kaga dai yanzu ana yi koyi da al'umma irin ta kafirai. Kaga musulmi a munasabar bikin su baka iya bambancewa shin musulmi ne ko kafirai ne. Yanzu nawa ne cikin yaran mu musulmi kaga yaro ya ji ya mummurɗa kansa, ya ajiye gashi, me suke ce masa? Ta ci kuɗi ko dada? Wallahi wani yaron in ba ka san shi ba a unguwarku, da kai dan wata unguwan ne ka shigo, in an ce maka wannan musulmi ne, zaka ce ina wannan an ne, wannan kidiri ne. Yadda suke, ku duba da ke ku gani a munasabar bukukuwanmu, kuma abin sai ya shafi da manya da na sama da na tsakiya.
Har sai da ta kai yanzu duk wanda ke bibiyar social media yana kallo, wanda ba musulmi ba suna musulmi gori, suna cewa in kun tashi bukukuwan ku koyi da mu, ba mu abu na saboda ba ta biki ba kuma ku zazzagi addinin mu. In da ku zo ku shigo addinin ne kai ku shigo ku huta, saboda lalacewa. Allah wadaran naka ya lalace. Kuma shine abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa, yace la tattabi'unna sunana man kana qablakum, wallahi sai kun ba hanya wanda suke gaban ku. Aka ce Yahuda da Nasara, yace to suwa in ba su ba? Yace wallahi cikin wancan al'ummar in ana samun wani yana iya yin zina da mamashi akan hanya, annabi yace wallahi sai an samu wanda sai yayi haka a cikin wannan al'ummar. Yau faɗa mar wani rashin mutunci ne da rashin tarbiyya wanda ba musulmi ba suke yi, wanda 'ya'yan musulmi ba sa yanzu akan TikTok, akan social media. Wata yarinyar idan tana wani abin za ka rantse da Allah kamar ba ta da iyaye, daga sama ta faɗo haka abu. To shine da kuma koyi da al'ummomin da suke nan daban wanda ba na musulunci ba. Wadda a wace da kiran mutanen ila islahi zatil baini, zuwa gyara abin da ilalace tsakanin mutane. Wa'allafa, ya wallafa aksar min mi'ati kitabin, sama da littafi 100 Shehu Usman ya rubuta. Ma baina mutawwalin, tsakanin littafi wanda yake mai tsawo, wa muqassarin, da littafin wanda yake takaitacce. Shi yasa na ce in ka dubi rubuce-rubucensa, Shehu Usmanu galibi ya rubuta littattafai manya amma ba su da yawa. Lokacin da ya fahimci suna da tahaddi, sai Shehu Abdullahi ya fi rubuta manya-manyan littattafai, ko musamman wajen tarkizi akan lugar Larabci. Ga littafin sanan Alhisnur Rasin na sarfu, ba kowane zaure ba kowane malamin zaure ke iya karantar da shi ba, saboda dan ka gane malamin zai taɓa ko ba zai taɓa ba, daga kallon ɗalibin za ka gane haka. Sai ya zo ya rakkaza, sai ya fi ba da ƙarfi wajen rubutu akan abin da ya shafi gidan Larabci. To wal qasa'ida, da qasidu wanda isu bil lugha al arabiyya, da lugar Larabci, wal ajamiyya, wasu yayi su da ajamanci. An fahimta yi asalin waccan waƙar da take cikin Tazyinul Waraqat da yayi ta baiti kusan 45, ya rabbi alim zahirin kabbatini ajibil ladhi yad'u bi Abdul Qadiri. Ƙasida ce da Fulatanci yayi ta, Shehu Abdullahi Gwandu shi ya ɗauke ta da Fulatanci ya mayar da ita da Larabci. Alhausawiyya wal Fulaniya wal Falatiya, wata yayi ta da Hausa ƙasidun, wasu kuma da Fulatanci yayi su duka a nan ƙasa. Fi mukhtalafil ulumi, a cikin ilimin muka mabambanta, wal funun, da kuma fannoni na ilimi din al-islamiyya. Shi yasa kullun nake faɗa, da muka je ziyara garin Gombe, akwai Profesa Yunus yana nan, in ka gan shi rajulun ne mutawadi jiddan, yana da tawadu. Ya rubuta littattafai guda biyu, ɗaya akan ulumul Qur'an, ɗaya akan usulul tafsir, ya rubuta su. Idan kana bincike a Maktabat Nurin Malam Usman, zaka ga sun ɗauki littattafan shi sun saka a ciki. Amma matsalan mutanenmu suna iya zuwa ga ku da ƙwararren malami a gida, sai a ƙi ba shi muhimmanci, sai a ɗauko wani malami a waje wanda bai kai wannan malamin ba, sai a bashi muhimmanci. To in ya zo yana karatu, ga malami Allah ya bashi karatu, galibi wani lokaci Allah ya ji kan Malam Jafar, zaka ga in yana karatu yakan yi ishara da Professor Yunus. Karatu kan da gaske akwai shi, amma rajulun ne mutawadi jiddan, yana da kankan da kai kware a gidan karatu, kuma ya rubuta abin da ya haka mata. Shi yasa nace in Allah ya yarda, da izinin Allah, wannan littafin nashi da ya rubuta akan usulul tafsir da makamantansu, lokaci zai bar in Allah ya da mu sai mun karanta wa duniya abin da shi ya rubuta, tunda yana da rai. Gara ma mu fara karatun, abin da ba mu gane ba mu buga mai waya ci da rubuta da kanshi, mu ce to prof, nan ba mu gane ba, me kake nufi? Ƙara mana bayani a nan gurin. Wannan shine an fahimta yi a kalfiqhi, kaman fiqhu, wal hadisi, da kuma hadisi, wat tauhidi, yayi rubutu akan tauhidi, wat tafsiri, da kuma tafsiri, wat tahzib, da kuma abin da ya shafi tahzibi, gyara Abubuwan da suka lalace, wal lugha, da kuma lugar Larabci, wa ma ila zalika, da abin da yake kama da wannan. Wa buyi'a bil imama, an masa mubaya'a da imamanci, wa huwa ibn 53 sana, yana ɗan shekara 35, li yakuna amiran lil mu'minina, dan ya kasance amiral mu'minina fi dawlatil islamiyya, a daula ta musulunci, allati assasaha, wacce ya assasa ta. To wannan fa shine abin da makiya Allah ba sa so. An fahimta yi? Yanzu amfani da wannan kalma fa ta jihadi kaɗai fa yanzu tana so ta zama matsala a duniya. Kuma wallahi ba dan da Allah ya ambace ta a Qur'anin da yadda ba yadda za a yi a iya canza ma Allah littafinsa ba. Da hadisi ne, to da zan ce duk wani hadisi da ya kira kalmar jihadi, to ana ganin wannan hadisin fa yana da matsala ba. To daga nan da ka fito ka ce Qur'ani kuma yana da matsala, ai kaga ba wanda zai shakka cewa kai kafiri ne ai, ko saɓani ba za a yi ba. To yanzu amfani da wannan kalmar jihadi, saboda da zaran ka kira kalmar jihadi, to abin da yake zuwa wa zihinin mutane kai ga wani mutum dan tashin hankali da bai san zaman lafiya, ko kuwa bil jihadi. Kuma mun faɗi yadda aka yi, ba wai kawai Shehu Usmanu zuwa ya ba da niyyar asali ya kafa daula, a'a, ya zo ne karantarwa ike, ita ce manufarsa. Mun karanto abin da ya faru tsakanin tun daga kan Bawa Jan Gwarzo da kan su Yakubu da na Fata, har aka zo kan Yunfa, da dokokin da Sarki Yunfa ya sa a nan ƙasan. Na daga ciki ya ce duk wanda ba musulmi ba ba zai ƙara shiga addinin musulunci ba. Haka ya sa doka. Sannan duk wani abu na shi'ar na musulunci ya zo ya hana shi. Sannan kuma ya kira shi Usmanu ya zauna da shi, ya ce ya fita daban mai ƙasar shi, shi kadai ya koma wani gefe ya zauna. Ya ce a kana dai da iko a kan ƙasar ka, zan iya ban maka ita, ba zan yi jayayya da kai ba a matsayin ka na mai mulki, amma jama'a ta baka da iko a kansu. Da kiran da ya musu su biyu, su uku, da Malam Umarul Kamawi da Shehu Abdullahi da Shehu Usmanu da suka je, duk mun karanto wannan a baya. Bayan da suka tashi kuma suka ban mai ƙasar shi, sun yadda sun bari. Inda suka koma suka zauna, duk wanda ya tashi ya je zai je wajen Shehu Usmanu, a tare a hanya, na kwacewa a ƙwace musu dukiya, na kashewa a kashe. Mutanen Shehu Usmanu su Mala Abdulsalamu Bagin ba ne, su da suka fara yin hijira suka tafi, su aka fara kaiwa farmaki, aka kashe na kashewa, aka tarwatsa garin. Lokacin da suka bar mai garinsu suka koma can inda suke, to daga nan ne da hare-hare yawa suka gaba wata hanya da za su iya bi. Wanda Shehu Abdullahi ya faɗa kawai, ya ce dama kafin wannan lokacin Shehu Usmanu shine shugabanmu, sai muka yi masa mubaya'a. Ya ce ni ne farkon, ya ce fa kuntu awwala man baya'ahu alal kitabi was sunna wa ala sam'i wa ta'a. Ni ne farkon wanda na fara wa Shehu Usmanu mubaya'a akan littafin Allah da sunnar Annabi, da kuma a matsayinsa na shugaba na yadda zan bi shi. Daga nan ne sai suka fara wanda ya kawo musu hari su kare. Idan za a zo a yi tarihi mai ya faru, waye azzalimi? Su da aka fara yaƙa suka tashi don su kare kansu, su ne azzalimi ko wanda ya fara yaƙar su? To wannan abin jirkita shi ake so a yi. Kuma wannan shine abin da duniya ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya taso a garin Makka, yana da ƴan uwa da dangi da komai, a nan aka haife shi. Allah ya turo shi ya zo ya fara da'awa. Mutanen nan ba su yadda da a wannan ba, suka nemi su kashe shi. Ya gudu ya bar musu garin. Lokacin da ya bar garin, daga baya Allah ya ce to ka tashi karama. To duk wancan abin da ya faru a shekara 13 sai a datse shi, sai a zo kawai sai a ce wa duniya wai shi annabi wani mutum ne dan tashin hankali da kawai bai sa duniya ta zauna lafiya, ya zo ya hau duniya da yaƙi. Amma abin da aka mai a shekara 13 da neman kashe shi da aka yi, ya bar garin da aka haife shi yana ji yana kallo, wannan shi duk ba ta'addanci aka mai ba. Shi yanzu da ya tashi ya kare kanshi daga farmakin da aka kawo mai, shine dan ta'adda a idan duniya, musamman wayanda ba sa son gaskiya. Wannan yayi shi ne bisinani, da tsinin wato mashi, wal lisani, da harshe, wal banani, da kuma yan yatsu, ala nabdi ma kana alaihi fi sadr islam, akan irin tsarin yadda jihadi yake a farkon musulunci. Asimatuha, asimatta Ita ce Sokoto, allatin taqala ilaiha, wanda Shehu Usman ya ciranci ya koma zuwa gare ta. Wa makasa biha, ya zauna a can, ba da qiyamid daulati, bayan tsayuwar daula, 10 sinin, shekara 10, ila an tuwfiya fi wato a sahar yawmal isnaini, har lokacin da ya mutu. An fahimta yi? Sahar zai zama ko sahar yawmal isnain zai iya ɗaukan cewa lokacin sahur na ranar Litinin a Jumada al'akhira, li talatin khalat minhu, wanda kwana 3 ya wuce na wannan watan, shekara ta 1400 a 1232, wanda ya dace ko a littattafansa, ga duk wanda ya karanta littattafansa, cewa wannan abu ba shi da kyau, ma'ana abin da ake yi a kaburbura. An fahimta yi? A wani abu ya faru, wani sarki daga cikin sarakuna da muka kai masa ziyara, babba ne, ba zan faɗi sunansa ba, don shi da kanshi ya ce min ya kamata malam ku dinga wa mutane wa'azi akan irin wannan abu. Mun je gurin shi da daddare, kamar bayan magariba haka. To lokacin ya fita, to da ya dawo sai ba a faɗa mai cewa na zo gurin shi ba, kuma daga cikin inda yake yana iya gani na ta CCTV kyamara, amma sai bai gani ba. Har na ja mutane sallar isha'i a gidan, sai aka ce min in dawo ƙarfe 10 da daddare. 10 na safe, sai aka ce min in dawo ƙarfe 10, kuma shi ya ba da appointment din. To lokacin da nake cikin gidan na rubuta masa text message cewa gani na shigo gidan. To bai gani ba sai ƙarfe 11 na dare sai ya gani. To sai ya kira ni. Da ya kira ni sai mamakin cewa na shigo gidan. Na ce na shigo, a nan ma na yi sallar isha'i. Sai ce ai wanda yake da haƙƙin ya zo ya gan shi, in wani ya zo ya ce ya shigo gurin shi, ya shiga ya fita, ya kai so biyar. Ya ce a ƙa'ida ni kaɗai nake iya yankewa cewa zan ga wani ko ba zan gan shi ba. Ya ce wallahi appointment ɗin da aka bani aka ce in dawo ƙarfe 10 na safe, ya ce wallahi bai sani ba. Sannan ya ce kuma wallahi bai san na shigo gidan ba. Amma ni kaga an zo an ɗauki takarda har da biro an rubuta wane ne kai ma, daga ina kake, an falla da gudu irin an tafi an jefa an faɗa mai, shi ya ba da wannan appointment ɗin. So da safe da na je wajen shi ya yi faɗa a gabana, ya ce abin da Bahaushe ke cewa ba a ce ba a mugun sarki sai mugun bafa. Da ya ce mala ya kamata ku dinga wa mutane wa'azi akan irin waɗannan abubuwan. So shi yasa za ka ga wani lokaci harka irin wannan, kullum wanda duka san shi a matsayin mutumin kirki, wajen mu'amalar ka da shi ka gina ta akan abu biyu: yi wa mutane kyakkyawan zato da ba su uzuri. In ka gina ta akan haka, ni dai tun da na san cewa wato ba yadda za a iya zamanto a yi min mu'amala ta wulaƙanci. To amma kaga yanzu in an samu rashin sa'a, tun da shi an je an ce mai na zo, an ce an ba da appointment in zo ƙarfe kaza, idan na je tsawon lokacin da aka zaunar da ni yau, sannan gobe na sake zo aka zaunar da ni, lalawa zan ɗauka ya mun wulaƙanci, kuma shi kaga bai sani ba. Su da haka duk wanda Allah ya ara musu dama suke kusa da wani babba haka, su ji tsoron Allah, su daina cin amanar mutanen da suke da alaka da su, don irin wannan abin ba taimakon su yake ba, zubin musu da mutunci yake. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To haka kabarin abu ne wanda an taso an saba, kuma malaman bid'a sun daurewa abu gindi. To wani in an taba kabarin ko da sunan ai gyara ne, yana iya zuwa ya je ya laƙa maka sharri. Ko da kai jikan Shehu Usmanin ne, ci a gano kai ma makin Shehu Usmanin ne, yanzu ka shiga cikin makiya Shehu wasu, kana ji kana kallo wani abu sai dai ka zira masa ido. Sannan abin da mutanen mu ba su gane ba, a ƙa'ida fa yanzu kowane sarki fa a kowace jiha fa, gwamnan da ke kai ya fi shi mai, ya fi shi darajar da shi da zai yi shekara 4 ko 8 ya tafi. In ya zo a wannan shekara 4 ko 8 yana iya sauke kai kawo wani ya naɗa. Suna iya ko ba sa iya? To.
Sai kawai mu zo sai mu dinga wa sarakuna rashin adalci da abin da suke da haƙƙi su magana a kan shi, da abin da ba su da haƙƙi su yi su magana, duk sai mu ce wai muna jiran wai sai sun yi magana. Ina mamakin wanda suke jiran wai dole wai kowace matsala wacce ta shafi tsaro sai mai alfarma sarkin musulmi. Yanzu lokacin da Mustapha Jokolo ya ɗauko rikici da Obasanjo yana shugaban ƙasa, da aka sauke Mustapha Jokolo sai ya manta cewa shi sarki ne ba malami ba ne. Malami da ma'anan kawai wanda bai da kujerar sarauta karantarwa kake, ko kuwa? Yau in ina karatu a nan kace in bari sai in koma, ko daga gidana kullum sai in ɗana kyamara in tashi kula shi kenan. Ai ba ka isa ka rufe social media ɗin ba, ko ka isa? To sai ya zo yana ja in ja da Obasanjo lokacin, irin yadda malamai za su yi ja in ja da mai mulki. Sawa aka yi aka cire shi a matakin jiha, kuma da aka cire shi ya cire ko bai cire ba? Wanda suke dafa mai a gefe a kan rigima, da aka cire shi sun iya mai da shi kan kujera. To yanzu kai wani sai matsalar tsaro ta faru, sai kuma yana jira wai mai alfarma sarkin musulmi wai shi ne kamar yake ganin alhakin tsaron ya shafe shi, kamar shi Allah zai tambaya idan Najeriya bata gyaru ba ta fuskar tsaro, wanda shi ma jami'an tsaron da yake tafiya da su nashi ne ko gwamnati ce take ba shi? Ana iya janye su ko ba iya janye su? Allah ya sa mu dace. Wa khallafahu ibnuhu Muhammad Bello, wanda ya zamanto ya mai bayansa shine ɗansa Muhammad Bello, ba'adahu bayansa bil mushawarati, ta hanyar shura, wa ikhtiyari ulil halli wal aqdi, ta hanyar zabar waɗanda suke iya kwancewa da kuma kulla. Wannan asali ita ce hanyar zaɓen shugabanni, ba wannan ka'idar ta bature ba, majority carry the vote. Yan iska taron Bahaushe ya ce wai taron tsiya an na idi, su za su taru su zaɓuwa. Shi yasa ko ga su da suka kawo demokaradiyyar da suka gane haka, yanzu a Amerika zaɓe guda biyu ake. Akwai zaɓe na gama gari, sai an gama, sannan suna da nasu mai ahalul halli wal aqdi. Akwai wasu mutane da za su zo, an ce ba su wuce mutum 500 ba duk yawan Amerika, su za su sake kaɗa ƙuri'a a kanka. To wannan ƙuri'ar ita ce za ta yi abin nan cewa ko ka ci zaɓe ko ka faɗi, bayan gama garin mutane sun gama zaɓenka. Haka fa ake yi ba. Ahalul halli wal aqdi, wanda suke kullawa su warware asali. Saboda yanzu misali, yanzu idan an ce a tara dattijan unguwar nan ta unguwar Sunusi, masu karatunsu da waɗanda ba su da karatu da wanda duk ake ganin sun san ya kamata suna da mutunci, sai aka ce da Allah su zaɓi wani a matsayin shugaba. Da Allah kana ganin da malamansu da dattijansu duk za su taru a ce duk ba mai tsoron Allah, kowa ya kasa a saka son zuciya a kasa zaɓar wanda zai zama mutumin kirki ya zama shugaba, zai yi? To amma in aka ce a zo a taru da gama garin mutane da kuwa da su na kirkin da na banzan a unguwar, suwa za su fi yawa, na kirki ko na banza? To sai ya zamanto an ce wanda suka fi yawan su za su zaɓi shugaban. Anya kana ganin za a zaɓi mutumin kirki kuwa? To kuma shi ne abin da ke faruwa ba. Eh, to shine malam yake faɗa, yake cewa min almuslimina wa ala ra'asihim ash-shaykh Muhammad Sambo ibn Shifa alladhi buyi'a, wato Muhammad Bello bil khilafa, zai zama alladhi baya'a. An ban gane Ibn Shifa alladhi baya'a Muhammad Bello bil khilafati fi darihi. Eh, to zai iya zama wanda aka yi masa mubaya, wanda aka yi wa Muhammad Bello mubaya'a da khilafanci a gidansa. Wa hadha yadullu, wannan yana nuni ala makanati Muhammad Sambo ibn Shifa al-ilmiyya, matsayinsa na ilimi, wa siyasiyya, da kuma matsayinsa na siyasa, fi dawlatil usmaniyya al-islamiyya, a daular musulunci a wancan lokacin. Al-khatima, cikawa, Allah ka sa mu cika da imani. Wa fi khitami hadha al-maqam, a cikin cikin wannan tafiyar da kuma wannan ƙarshen, nas'alullah husnaha, muna roƙon Allah kyakkyawar cikawa. Nastantiju, za mu fa'idantu, min hadhihi aljawla, daga wannan yawon da muka yi, fi hayati hadha shaykh al-mujahidi, A rayuwar wannan shehin malami wanda ya jihadi, umuran mufidatan jiddan, al'amara masu muhimmanci. Wa ma ahwajana ilaiha yau zai fi zama wa ma ahwajana, domin ma ɗin at-ta'ajjubiyya ce, da haka ahwajana zai fi zama daidai. Wa ma ahwajana ilaiha yau, ka me kai wato tsananin buƙatuwar mu yau zuwa ga wannan, lina hulla mashakilana addiniya, dan mu warware maskilolinmu na addini, wal ijtima'iyya, da kuma matsalolinmu na society, was siyasiyya, da kuma matsalar mu ta siyasa. Wanda shi yasa muke ce mutane asali kalmar siyasa ba kalma bace ta Hausa, kalma ce ta Larabci. Sai duk sanda kai maganar siyasa, kawai abin da mutane ke zuwa zahin ɗinsu, abin da suke kallo na siyasa a wannan duniya a waƙi'i a aikace, shi suke kawai suke kallo. Wal iktisadiyya, da kuma na tattalin arziki. Law kunna nasiru ala manhajis salafus salih, da a ce za mu tafi akan manhajin magabata, misal Sheikh Usman bin Fodi, yana nufin magabata na kirki bin nisba gare mu a Najeriya kenan ko an fahimta yi, domin asalin kalmar salaf shine wanda ya riga ka, an fahimta yi. Amma asali in an ce salafus salih, in an itlaqin kalmar, to yana nufin karni na farko su ne sahabbai, sai tabi'ai, sai waɗanda suka biyo bayan su. A tagammadahu Allah bi rahmatihi, Allah ka lullaɓe Shehu Usmanu da rahamarsa. Fa naqulu, sai mu ce, wala shakka, ko kwanto babu, anna hadhihi an-nusus, wa'annan nassosi, allati tabasnaha, wanda muka ainihin wato a menene iktibasi shine wato dan kamfato ta ku, naktabis min nurikum, fi kitabaihi, a cikin littattafansa guda biyu, Hisnul Afham wa Ihya Sunnati, kanat ta'abiran, ta kasance ta'abiri ne, wadihan, wanda yake fili, an maslakihi, dangane da hanyar da Shehu Usmanu ishiga, fil islahi, wajen gyara, wa tajdidi, da kuma sabanta addini, wa tajdidi din, da kuma sabanta addini al-islami na musulunci, wa hadafihi, da kuma hadafinsa, min da'awatihi, na menene dalilin da yasa yayi miƙi yana da'awa, huwa shine ar-ruju'u ila al-Qur'an al-Karim wa sunnati sahiha, a dawo ma al-Qur'ani da kuma sunnar annabi wacce ta inganta. Da haka ko kaga Shehu Usmani shi ma ya kafa hujja da wani hadisi, idan bai inganta ba, baka zuwa ka tada jijiyar wuya ka ce a'a, yaya za a ce Shehu Usmanu bai gano hadisi bai inganta ba sai kai? A'a, ba haka ake yi wa ka'idar ilimi ba. Sheikhul Islam bin Taymiyya a cikin Minhajus Sunna, lokacin da yake ma Ibn Mutahhar raddi, ya yi istidlali da hadisai da yawa inda ba su inganta ba a cikin Minhajus Sunna. An fahimta yi? Shine fi ma shajara bainan muslimina, cikin abin da yake kawo saɓani cikin musulmi, fi ko cikin abin da ya gudana cikin musulmi, fi kulli khilafin, cikin kowane saɓani, wa fi ma tanaza'u fihi, da abin da mutane suka yi jayayya a ciki, min afhami, na fahimce fahimci, wa fi maktalata alaihim min amri dinihim, da kuma abin da aka samu wato rikicewan al'amara a kan al'amarin addinin su. Kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ati'u Allah, ku bi Allah, wa ati'ur rasul, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ulil amri minkum, da kuma waɗanda suke ma'abuta al'amari daga cikin ku. Da haka nan gurin Allah yana da istiqlal na abishi. In za a ba Allah 100% ake bin sa. Manzon Allah ma in za a bi shi 100% ake bin sa. Bal ma ba wani mutum a dauran ƙasa da Allah ya ɗauki matsayin ɗa'a gare shi, shi mutumin ɗa'a ne ga Allah, sai Annabi Muhammad. Da haka Allah ya nassanta wannan, ya ce man yuti rasula faqad, wanda duk ya bi manzon Allah, Allah ya bi. Yasa Bahaushe da yake cewa bin na gaba bin Allah, to ba wani ba ne na gaban, Annabi Muhammad ne na gaban. Shine wanda in ka bi shi Allah ka bi. Amma duk wani babba da ka sani, a'a, akwai inda bin shi wallahi babun Allah ba ne, dan akwai inda zai iya samun gocewa. To sai ka ba hankali. Shi yasa da ya tashi sai ya ce wa ulil amri minkum, bai ce wa ati'u ulil amri minkum ba, dan ya nuna cewa biyayyar da za a yi ma Allah da annabi, ita ulil amri wanda ya shafi abu biyu. Na farko akwai malamai, Sannan na biyu akwai wa shugabanni. Wannan matsalar ta ulil amri, in na samu lokaci nan gaba na tattauna ta ta hanyar littattafai da yawa, domin wannan matsalar malamai suna ta jayayya akan ta, suwaye ulil amri din? Shin malamai ne ko shugabanni ne masu mulki? Wasu ka tafi a'a, ulil amri din ya haɗa ɓangarori guda biyu, ya haɗa malaman da shugabanni. Ibnu Jarir Tabari da ya zo cikin tafsirin shi, da ya gama kawo maganganun malamai cewa aulil aqwali bis sawabi indi qawlu man qala, maganan wanda ya ce wa ulil amri tana nufin shugabanni shine daidai. Amma kafin Ibnu Jarir Tabari ya rasu hijira 310. An fahimta ai, akwai magabata da haka suka tafi. An fahimta ai akan wannan. Da akwai wanda sun takanta ulil amri akan shugabanni, shi yasa sai su zo su ce ai wa shugabanni mutlaqar biyayya, amma kuma sai kaga yaro yana iya hawa munbari ya zagi malaman addini, saboda bai ɗauki malaman addini suna cikin ulil amri ba. Sai ya ce fa in tanaza'atun fi shay'in, in suka yi jayayya, kuka jayayya cikin kowane irin abu, farudduhu ila Allah war rasul, kuma yadda shi zuwa ga Allah da manzon Allah, wanda yana nufin zuwa ga littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun imani da Allah da ranar lahira, zalika khairun, yin haka shine yafi zama alheri, wa ahsanu ta'wila, kuma shi yafi ƙarshe mai kyau. Walau tamassaka almuslimuna, da a ce musulmi sun yi riko al-yawma, a yau ɗin nan ko, bi hadal mabda'i, da wannan mafaran, wa dusturul ilahi, da wannan kundin na Allah subhanahu wa ta'ala, lama asabahum ma asabahum, wala da abin da ya same su bai same su ba, min da'afin, na rauni, wa tashtitin, da watsewa, wa wahanin, da rauni. An fahimta yi, da abin da ya same mu yanzu da bai same mu ba, na me, na rauni da wawwatsewa da kuma ainihin wato wahanin da kuma wulakanci. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wala tanaza'u, kada ku yi jayayya akan abin da bai kamata ku tsaya kuna jayayya akan ta ba, fatafshalu, sai ku yi rauni, wa tazhaba rihukum. Da haka ƙarfin da kuke da shi, ko dole musulunci kuka kafa, an kuka tsaya kuna rikici tsakanin ku, dole musuluncin sai ta ruguje. Shine wa tazhaba rihukum. To duk wanda suka zo da da'awa ta ƙara rarraba kan Ahlus sunna, to rauni kawai za su kawo wa mutane. Maimakon ku shagaltu da rigima ta waje wacce za ku yada sunna, sai ku dawo a shagaltu da rigima ta cikin gida iku iku. Kuma za ka ga galibin wasu gurare haka ne, saboda karatu ya yi yawa yanzu a cikin birni. Matsalar da bai kamata a tsaya ta tada kura a kanta ba, a kanta za ga ana ta tadawa, ana ta tada kura. Wala azalu, wato ba zan gushe ba, ma tsara ala jama'atihim, abin da ibujiro akan jama'ar su, min adatil umami, na ainihin wato al'adodi na al'ummomi, al'ukhra, na daban, wa taqalidiha, da kuma riko da ita, wa tuqusiha, da kuma abin da ya shafi tuqus nata. Da haka ita kalmar tuqus yakan ɗauki abin da ya shafi wato abin da ya shafi kayan kiɗe-kiɗe, ana ce ma wa i'tiqadatiha ala mumarril azminati, da kuma ƙudircewarta akan abin da ya shafi wato wucewan ainihin wato zamanna. Wannan yana daga ciki alama murril azminati. Al'azmina jam'i ne na me? Zaman ko akan ce zamanun da kuma me? Al'azmina, duk ana ainihin wato faɗan haka. Da haka tuqus ana faɗarsa da ma'anan at-tariqa, hanya. An gane? Sannan tariqatul adati wal ihtifalati ad-diniyya inda al-masihina ana ce masa tuqus, hanya wato ta ibada da yin bukukuwa na addini a wajen Kiristoci ana ce masa tuqus. An fahimta? Sannan halatul jau, hali na cirantuwa daga guri zuwa guri, ana ce masa mai tuqus. Duka ana faɗar wannan. To da wata qalidiha wa tuqusiha wa i'tiqadiha ala mamurril azminati allati khalatu fiha, wanda al'umma ta mukhalada, ta kuɗeɗeniya da waninta, fi ma ghairahum, Cikin abin da yake ba su ma wallati wato da'afu fiha wastakanu, wanda suka yi rauni kuma suka sadda kai akan wannan, wa talaqaw, suka karɓa mali ghairihim, abin da ke wajen wasunsu, bil qawli, na magana, wa hakau, suka yi ƙoƙarin kuma koyi da su, an ta'assurihi, wajen tasirantuwa da shi, min ghairi dalilin wala burhani. Yanzu wani ke faɗa min, wallahu a'lam, ban sani ba, amma ka duba ka gani, saboda tsabar yahudanci, wani ke faɗa min, idan kuskure ne wanda abin ya shafa sai su gyara. Yanzu ko kun san ana cewa wai idan an zo yaye ɗalibai waɗanda suka fita daga makarantar law, ran da aka zo daga cikin sharaɗi wajen yin passing out sai an sa kowa ya ci abinci da hannun hagu? Kwarai, ni na ji wannan labarin daga ciki. Ran da aka zo za a yi passing out a yaye su a matsayin ɗaliban da suka gama karatu. So wannan maganan, in labarin da aka zo mana da shi ba gaskiya ba ne, to daga nan zuwa sati mai zuwa na san akwai masana shari'a, lauyoyi da suke jin, to su mana gyara kan wannan abin. Sai a'a, in ko karatun haka iki, dan Allah menene alakar karatu da cin abinci da hannun hagu? Kun san cewa yanzu haka ba zan faɗa ba, akwai waɗanda cikin yawon nan da muka yi wani wata jihar muka je, wallahi akwai gwamnan da aka mama labari, wallahi da hannun hagu ke cin abinci. Musulmi ne, wa walidin wa ma walada, wallahi da hannun hagu ke cin abinci. So kuma in kana zuwa tarurrukan manyan nan, billahi alladhi zaka sha mamaki, zaka ga babban mutum yana da kima a idanka, kafin ku haɗu, sai kun haɗu sai ka ga yana cin abinci da hannun hagu. Ba wai ruwa ba ko lemon ko wani abu da wannan kace a ana iya samun kuskure mai mutum kun ya ɗauka da a'a, abinci, shinkafa ko tuwo ko wani abu irin wannan, za a ga an zo yana cin abinci da hannun hagu. Saboda haka ko ta comment ne kuna iya duba mana ku gani, watakila inda wanda ya san cewa abin da aka faɗa gaskiya ne, ana iya tabbatarwa a ce gaskiya ne. Yanzu na san lokacin da yarinya Bayarabiya da aka zo akan maganan hijabi, da sai da aka ɗauki kusan shekara ɗaya ana rigima a nan ƙasa. Yanzu makarantun boko da ake kai yara, wasu makarantun a sa sharaɗi sai yarinya ta zo babu hijabi, sai ta zo da ƙaramin siket. Don Allah menene alaƙar ilimi da ƙaramin siket da rashin ɗankwali? Idan yarinya ta je aji ta sa hijabi da cikakkun kaya, in an yi karatun sai a ce ba za a gane ABC din ba, sharaɗin gane ABC din sai an zo tsirara. Amma yanzu makarantu nawa ne yanzu? Ai na faɗa ai. Yanzu kwanan nan na ga wani makaryaci yana magana, yana cewa wai da wane da wane, wai 'yan takara, wai in suka faɗo wai musulunci ne ya faɗi. Ai na faɗa a yawon da na ta yi, na ce ai farko ba wannan ba ne ƙalubalen da ke gaban al'ummar mu ma yanzu. Al'ummar da ta kai matakin da ‘ya'yanta da Allah ya ɗora mata te musu tarbiyya suna iya ɗaukar su su je su ba wanda ba musulmi ba ya karantar musu da su. Sai su ne kuma wani zai zo yaudare mutane da maganin Muslim Muslim ticket. Yanzu nan unguwar Tudun Wadannan, makarantu nawa ne wasu wanda ba musulmi suka zo cikin ku suka gina, kuka ɗauki 'ya'yanku kuka kai musu? Kai faɗa min makaranta ɗaya da kuka je cikin su kuka gina, suka yadda su kawo 'ya'yansu su karanta. Faɗa min ita. To wannan ruhin ma fa shi take buƙata al'umma a sa mata su gane. Ni ido da ido, gaba da gaba, fasto ya kalle ni ya ce min abin da yasa saboda su suna da zuciya ne, shi yasa suke yin haka. Su waye mutanen banza marasa zuciya? Mu. Gaba da gaba ya kalle ni muna debate da shi, ya faɗa min haka, ya ce saboda su suna da zuciya ne. To gashi nan haka za ka yi ta gani irin wa'annan al'adun, ba hujja ba dalili. Ita kafira dan ta je ta sa ƙaramin siket, gaba ta ci. Da asalinta ganye take sawa tana kan dutse, wanda ke sa ganye sai ya sa ƙaramar riga da guntun siket. Don Allah ya ci gaba ko bai ci gaba ba? Eh? To wacce ke sa cikakken tufafi ta koma tana mai koyi da irin wannan, ita ce ta ci baya wallahi.
Abinda suka kasa ganewa kenan. Allah ya shiryar da mu. Wa ahsanu ma aktatimu, mafi kyan abin da zan cika bihi da shi hadhihi aljawla, wannan jaula din almubaraka mai albarka, qauluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce walau annahum fa'alu, da a ce mutane sun aikata ma yu'azuna bihi, abin da ake musu wa'azi da shi, lakana khairan lahum, wallahi da yafi musu zama alheri. Sannan wa ashadda tathbitan, da yafi tsanani wajen tabbatuwa gare su. Wa idan Allah ya ce a wannan lokacin mun kuma la'atinahum, da mun ba su, min ladunna, daga gurin mu, ajran azima, lada babba, wala hadainahum, da mun shiryar da su, siratan mustaqima, ta farki madaidaici. Allah ya ce wa man yuti illaha war rasul, wanda ibi Allah ibi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, suna tare da wanda Allah ya musu ni'ima, minan nabiyina, annabawa. Karkace daga cikin annabawa. In ka ce daga cikin annabawa, to zai ba da mummunar ma'anar da akwai annabawan da Allah ya yi musu ni'ima, akwai wanda Allah bai musu ni'ima ba. Da haka wannan minan nabiyina din min ce li bayanil jinsi, ba sashe take nuna ba. Dukkan annabawa babu annabin da Allah bai masa ni'ima ba. Wasiddiqina, sai siddiqai, washuhada, da kuma shahidai, wasalihina, da kuma mutanen kirki, wa hasuna, ya kyautatu, ula'ika rafiqa. Wa'annan su ne ayarin da mutum ya kamata ya shiga ya tafiya da su. Dalikal fadlu min Allah, wannan falala ce daga wajen Allah. Wa kafa billahi alima, Allah ya isu ya zamanto masani akan wannan. To yanzu an tashi gobe alkiyama, tawaga ta farko da ya ce minan nabiyina, annabawa, wanda Qur'ani ya faɗa guda 25 tun daga watilka hujjatuna aka tike su da ragowa, da wanda ma ƙur'ani ya ba da labarin cewa ba a san su ba. Don Allah ya mun gyaɗar dogo da ta gajere, sama ‘ya'ya ƙasa ‘ya'ya, na ga Annabi Ibrahim, ga Annabi Musa, ga waye ga waye, uwa uba Allah ya maka taufiƙi ga babban mai gida Annabi Muhammad. Dan baka ga wani mutum a duniya ba, ina ruwanka da shi? Ya yi ta kansa mana tun daga nan. Kuma wallahi lahiran nan sai an je ta. Kwanan nan na ga wata mulhida a Misra da take cewa maganan mutuwan nan duk ƙarya ne, wadaran mutane kawai ake, ana ɓata a mutane lokaci da wani maganan wuta da aljanna. Ta ce yaudaran mutane kawai ake, wannan maganan mutuwan da kawai. To yanzu ta gama faɗar kuma ta mutun, Allah ya kashe ta. Ba sai muga ta tsiyawa eh za ta ba da labari, za ta gane kuranta wallahi. Hada an gane, za ta gane kuranta, ta gane ku. Wato rubama ya waddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Duk mutumin da yake Allah, wallahi daga lokacin da mutuwa ta zo sai ya gane cewa ina ma a ciya ba Allah, amma it's too late. Ba a zuwa wannan lokacin a gyara, ba a yi. To shine malam ya ce hada ma qaddara Allah li, wannan shine abin da Allah ya kaddara min jam'ahu, tara shi, min sirati Sheikh Usman, na tarihin Sheikh Usman bin Fudi, wa usratihi, da iyalansa, wa wuzara'ihi, da kuma wanda suka goya masa baya, waziransa, alal iktisari, a taƙaice, li yakuna lana qudwatan, nan ya zamanto mana abun koyi, wa takuna siratuhum lana ibra, sannan tarihin sai ya zama abun lura gare mu. Allahumma ja'alna min alladhina yaktafuna, Allah ka sanya mu daga cikin wa'anda za su bi asarahum, gurabun wa'annan mutanen, wa yantahijuna nahjahum, sannan su bi hanya irin tasu. Wa hasharna, Allah ka tayar da mu, ma alladhina an'ama Allahu alaihim, wanda Allah ya ni'ima gare su, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Wa as'alullaha al-ghafira, ina roƙon Allah wanda yake gafarta azzambi, zunubi, wa qabilat taubi, kuma yake karɓar tuba, an ya afuwa anni, ya afuwa gare ni, wa ya gafira li, ya gafarta min, ma waqa fi hadha al-khitabi, abin da ya faru a cikin wannan littafi, min al-jahli, na rashin sani, aw al-khata'i, ko kuskure. To mu ma haka, mu ma da muka fassara, abin da ya faru a cikin wannan littafi wanda ba mu sani ba, ko kuskure, aw gafala, ko mantuwa, aw zalla, ko talalabi, aw nisyan, ko mantuwa, wanne kusana, ko tawaya, to mu ma Allah ya yafe mana. Sannan mu tunda muna da rai, shi ma mai littafin nan da ya rubuta yana da rai, an gane? To kana iya rubuta abin da kake ganin kana da taujihi a kansa, kuma Galibin duk inda muka shiga, wannan littafin mun intisharinsa hannun mutane, an rarraba wa mutane shi ƙwaran gasken gaske don yaƙar wannan abin da ya taso. Wa ya aballahu kamala, Allah ya ƙi cika ta tabbata illa ya kamata ya zama likitabihi al-aziz, sai ga littafin sa mabuwayi, alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi, wanda banna ba ta zuwa ta gabansa, wala min khalfihi, ko ta bayansa, tanzilun min hakimin hamid, abin saukakke daga wajen Allah mai hukunci mai hikima, godajjen da ko baka gode mai ba, shi ya gama gode ma kansa. Godiya ta kai godiya kuwa. Rabbana ghfir lana, Allah ka gafarta mana, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani, da ƴan uwanmu da suka riga mu zuwa lahira da imani. Wala taj'al fi qulubina, Allah kada ka sanya akwai cikin zukatanmu akwai gillan, wata kiyayya, lil ladina amanu, go inda suke suna da imani. Rabbana innaka ra'ufur rahim, Allah kai mai gafara ne mai jin kai ne. Wa akhiru da awana anil hamdulillahi rabbil alamin. So wannan littafi mun kawo wato ƙarshen sa yau ɗin nan insha Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai abubuwa da muke da shi kamar haka na saƙo. Na farko akwai Malam Muhammad Gwani Aisami, wannan kowa ya san wanda aka yi masa kisan gilla kamar kwanaki zai kai nawa yanzu? To, a gwamnan Yobe Mala Buni ya yi ƙoƙari ta hanyar matakin da ya kamata a ce ya ɗauka a matakin farko wajen kaima iyalan ɗauki don da siya ma kowace daga cikin matan gida da yin abubuwa. Alhamdulillah, Allah ya saka masa da alkhairi. A sannan ita kuma hukumar soji ta yi ƙoƙari wajen abin yana faruwa. A shi Janar Faruk, Allah ya saka masa da alkhairi, bai wata wata ba, ya fito ya yi bayani. Sannan sun kore su daga aiki, sun miƙa su a hannun 'yan sanda da niyyar cewa yanzu 'yan sanda na da damar su gurfanar da su gaban kotu don kotu ta musu hukunci. So yanzu a idanmu yana kan mutum biyu yanzu. Na farko, hukumar 'yan sanda. Muna kira zuwa ga hukumar 'yan sanda ta Najeriya. Wannan kes ɗin, duk da mun san cewa idan abu yana hannu ana bincike, babinsa daban, an fahimta yi, amma lallai muna kira zuwa ga gurfanar da mutanen nan a gaban kotu, don abin da iyalan suke magana sun ji shiru. To ba su kaɗai ba, mu mun ji shiru. A gurfanar da su a gaban kotu, sannan kuma a yi hukuncin da al'ummar musulmi za ta gamsu cewa an mata adalci wajen wannan hukuncin. Wannan kullum na cikin abin da za mu yi amfani da shi wajen hana mutane ɗaukar doka a hannunsu. Amma wallahi in dai za a ci gaba da tafiya a haka, billahi allazi la ilaha illa huwa, wata rana in abu ya faru ba a hannu ba, in aka ake ɗaukar doka, mutane sai sun ɗauka. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Da haka muna kira zuwa ga hukumar 'yan sanda, zuwa ga mai girma Sufeto Janar na 'yan sanda da kuma kwamishinan 'yan sanda na jihar Yobe wanda abin ya shafa. Wayannan mutanen muna buƙatar da gaggawa a kai su kotu. Wannan ita ce ka'idar ƙasar. Wanda ina so in gyara wa BBC, duk da watakila akwai bambanci tsakanin abin da ake faɗa a ƙa'idar musulunci. Idan an ce ana tuhuma fa, shine laifin da shi mai laifi bai tabbatar cewa yayi ba, shine tuhuma ko ana zargi. Amma ina mamakin yadda mutum zai yi laifi ya yadda ya yi laifin, kuma wai sai kaga kafafen yaɗa labarai in sun tasa ce wai ana zargin yayi kaza. So ba mu sani ba, Hausa ce kuka fahimce ta haka ko yaren addini ne kuka fahimce shi haka? Idan a Hausa ne, in an ce ana zargin wane, to abin da fa ba a da tabbas ya aikata shine zargi. Amma abin da mutum ya tabbatar cewa ya, to ba maganan zargi ba ne. Shi yasa a ƙa'ida suke cewa a kotu al'iƙiraru, in an zo kotu ka ba da shaida da kanka, ka ce ni ne kaza, ya fi wani ya zo ya ba da shaida a kanka. To wannan shine naka. Muna kira ga waɗannan ɓangarorin guda biyu, ɓangarorin hukumomi na 'yan sanda da kuma ɓangare na kotu, a kai kes ɗin nan kotu, mutane su ga abin da ya faru, sannan isu kuma alƙalai su yi abin da ya kamata. Sannan muna kira ga lauyoyinmu musulmi a irin wannan kes ɗin, Lallai ya kamata su bi wannan abin tun daga farkon shi har zuwa ƙarshen inda abu zai tsaya. A matsayinka na musulmi lauya, ya zamanto wannan yana daga cikin irin sacrifice ɗin da za ka yi don ba Allah gudunmawa da kuma addinin Allah gudunmawa. Wannan shine abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, akwai Barista Abdullahi Nyako, wanda kwanan nan ya rasu, yana da alaƙa da Wazirin Adamawa. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Wannan bawan Allah, labari ya zo min cewa ta hanya ingantacciya mutum ne mai amana ƙwaran gasken gaske, sannan mutum ne da ya damu da addini. Kusan matarsa ce ba ta da lafiya lokaci ɗaya, abinda likitoci suka hasaso cewa kowane lokaci za ta iya mutuwa, sai ya zamanto shi kuma a tsarin Allah ashe ba haka yake ba, cewa kan min sahihin mata min gairi illati, sau nawa ne mutum lafiyar salau ya mutu babu rashin lafiya, wa kan min saqimin ashahinan min ad-dahr. So lokacin da likitoci suka faɗi wannan, ita ma matar, muna roƙon Allah bi asma'ihil husna, Allah ya bata lafiya. Lokacin da aka faɗi wannan da daddare haka, bayan sun je inda za su je sun sai abin da za su siya, ya bar a ya kwanta da daddare lafiyar shi lau, ya tashi. Labari yadda ya zo mun cewa mutum ne da galibi ko taro aka je, in an gama, in dai ba mitin ake ba, za ga masallaci yake kuma yana karatun Ƙur'ani. To ya tashi da daddare kamar misalin ƙarfe 4 haka, ya yi karatun Ƙur'ani kafin lokacin da sallar asuba za ta yi, kuma a daren Juma'a ne. Ko da matar ta zo don ta tashe shi, ita da ba ta da lafiyan da ake ganin za ta mutu, ko da ta zo don ta tace shi, sai ta ga mutum bai motsi. Daga nan aka kira likita. Likita yana zuwa ya confirming a nan wajen cewa ya mutu, bayan ya yi karatu ga ƙur'aninsa a gefe, kuma a daren Juma'a. To kaga ko ba komai hadisi ya inganta, Annabi ya ce wanda ya mutu Juma'a ko daren Juma'a, to ko tambaya a kabari ba za a mai ba. To saboda haka muna roƙon Allah Ta'ala ya ji kansa, Allah ka yi masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Sannan ɗazun nan ma na gani a jihar Taraba, ban bibi abin ba, an kashe mutane wajen mutum 12. Ita ce fitinar da muke ta fama da ita, an kashe wajen mutum 12. Yanzu kwanan nan abin da ya faru a nan jihar Zamfara na harin da aka kai wa sojoji, aka kashe na kashewa, an ce makaman da aka karɓa a hannunsu bayan da aka yi musu kwantan ɓauna, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk jihar da suka damfara 'yan ta'addan suna iya tashin jihar. Wa irin wannan yanayin ne fa ka zo kana maganar al'ummarka da yankinka, wani sakare shi maganar jam'iyyar sarki. Ana maka magana al'umma za ta rushe, kai kana magana kai jam'iyya ta dama, jam'iyyar da maslaharka tana iya sa yau kana cikin ta, gobe ka fita ka koma wata, ko ba sa yi? Ne yanzu akwai maslaha da za ta sa ni ina cikin addinin Musulunci yau in bashi in ce na koma wani addini? Zai yi? To yana maka maganan addini da al'umma ta, kai kana min maganar jam'iyyar da yau maslaha kana iya sa ka bar jam'iyyar ka koma wani guri. To abin da ake ciki kenan fa. To ka ga shi din a Taraba yau an je an kashe mutum 12. Wannan kwanan nan gashi a Zamfara abin da ya faru na attacking din jami'an tsaron nan. Su kansu jami'an tsaron nan, in ka tattauna da su, musamman na ƙasa da tsakiyar nan, ababen tausayi ne, domin sun fi kowa fuskantar matsala. Kayan aikin da ya kamata a ce suna da shi a zamanance, ba wannan kayan aikin ba ne a hannunsu. Wannan shine abin da ke faruwa. Sai maganar mai ma ambaliya. Gashi yanzu ambaliyar ruwa bana da aka dinga yi tsakanin jihar Gashuwa, Jigawa. Yanzu ana maganan bana a Jigawa ambaliyar ruwa ya ci mutum sama da 130 da wani abu. An yi asarar dukiya a jihar Jigawa kawai ta kai tiriliyan 1 da wani abu ba. So duk irin waɗannan abubuwan, in fitina ba ta zo kanka ba, kai baka san me ake ciki ba. Ni kuma sannan na ganin ma fa ko har akwai ma renin wayo a ciki ba, saboda yanzu na faɗa a munasabobi gurin karatu gurin nan ya kai so uku. Yanzu shekaran jiya kiran ne ban ɗauka ba, inda zan ɗauki wannan wayar da ka gani. Wallahi mutum ne ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba, ban da alaƙa da shi, daga Legas ya bugo min waya.
Ya ce ɗansa yana karatu a nan garin, saura sura 2 ya haddace Ƙur'ani, ya samu matsala, bai da kuɗin da zai ɗauki yaron na abinci da zai ci gaba da ciyar da shi ya ƙarasa karatu. Ku duba ku gani, ban fasan shi ba fa. Da Allah, idan zai kira ni, me ya kamata ya kira ya tambaye ni? Fatawa ta addini ko? Amma sai gashi ya kira ni yana mun magana ɗansa yana gurin karatu, bai da abin da zai ci. Eh, so za ka ga tunda mu mutane suna ganin, inda a ce mutane sun san aikin da muke yi na ɗaukar responsibility na mutane, to da fighting ya kamata ku dinga yi mana cewa kuɗin da ake rabawa na jiha ko na ƙasa, in an gangaro kuɗin mu ma a gangaro da mu. Eh, to shine na faɗa, na ce yanzu akwai file file a labirari na yafi na mutum 100, tsakanin masu neman aikin soja da police da civil defense da DSS, banda wanda suke neman admission za su je makaranta, banda wanda suke so a biya musu kuɗin makaranta. Kuma saboda tsabar renin hankali, kuna zuwa mana gidajenmu da buƙatar da kun san in mutum bai da alaƙa da wanda suke da alaƙa da gwamnati, buƙatar ba za ta yi ba. Sannan kuma mutum yana ce ma kai kai magana akan abin da ya shafi kuma gwamnati. Saboda reni. To renin ne ya kawo yanzu yawan nan da muke da shi yana so ya zama taron tsiya an na idi. Yanzu wannan Rigasa kaɗai, yanzu lissafin da aka yi, ita kaɗai tana da yawan ƙuri'un da ya kai yawan ƙuri'un da wata jiha take da shi a kudancin Najeriya ba, Rigasa kaɗai. To yanzu da aka dawo mulkin demokaradiyyar nan, a shekara 16 jam'iyyar PDP ta yi, shekara 2 kaɗai muka yi fa biya wannan shekara 2n nan kuma da yaya Umaru Musa ya yi ta, ta wuce. Wannan gwamnatin da ta zo a shekara 8 ɗin nan, binciken da aka yi, bashin da aka ciwo wa Najeriya, cikin kaso 100, kaso 70 tsakanin yankin Yarbawa da yankin Inyamurai su suka amfana da kuɗin. Abin da ya Arewa ta amfana da shi bai wuce kaso 30 cikin 100 na kuɗin ba. Sannan a haka ne fa mutane kuma suke so wai a sake ɗaukan mulkin a mayar da shi ina can. Wannan yawan namu da ake da shi da aka ce majority carry the vote ya zama yawan banza mara amfani. A shekara 8 ɗin da aka yi, su suka amfana da gwamnatin ta fuskar aiki. Sannan yanzu a haƙura a ɗauki mulkin a yi a sake miƙa musu. Idan an miƙa musu mulkin nan, sai an yi shekara 8 kafin ya sake dawowa. Can ga shekara 14, yanzu in an sake yin shekara 8, nawa kenan? Shekara 22. Duk wannan yawan da muke da shi ya zama yawan banza, yawa mara amfani. In ka zo kana faɗan wannan maganan, wani ya fassara ka ya ce ka ɗauko kwangila, wani ya fassara ka ya ce kwata-kwata, saboda mutane suna da son zuciya. To wanda har ana so mu daina magana akan wannan, sharaɗin shine kan wanda ya ƙara zuwa gidana da wata buƙata. Kakka zo ka ce ga ɗanka yana neman aiki in nemo mai. Kakka sake zuwa gidana, don ba a zuwa mana da yanzu ɗazun nan akwai wanda muna tare da shi a ƙofar gida, wata matsala nake so in warware. Kawai wani wucewa ya zo ya ganni, ya tsaya, ya ce wallahi ba zai tafi ba sai na bashi wani abu. Wallahi makabarta za mu je, in muka je duk ga su Malam Abu nan, su Malam Ali, ku kun sani irin yadda idan an ga ɗan siyasa kawai kowa tunanin yake yi ya za ya ɗauki kuɗi ya ba mutane. To yanzu tunanin mutane ya koma, ko ganin mu suka yi, kowa kawai tunanin yake ya za a yi nan take ka ɗauki kuɗi ka bashi ya je ya warware matsalarsa. Ga Malam Abu nan, babu ranar duniya da mafi sauƙin wanda za su je gidana tsakanin mace da namiji shine kullum ƙaranci mutum 10 su ji, mai matsalar abinci, mai matsalar rashin lafiya, mai matsalar kaza, mai matsalar kaza. Na sha faɗa, na ce ga nan asibitin su Dr. Mu'awiya, asibitin na sha da ke Tudun da ba duk watan duniya ba ma biyan kuɗin magani ƙasa da naira 100,000 na mutane. Amma saboda renin hankali da renin wayo, har wani yana iya turo maka saƙo ya ce wai malam, in da ka shigo siyasa ne kawai ka shigo, in da ka fito takara ne kawai ka fito takara. Saboda mutanen mu ba su da tarbiyya, ba su da mutunci. Allah ya sa mu dace. Kuma malaman sunna ne kuka samu da wannan sauƙin. In da malamin ɗariƙa duk kuɗin shi ƙarya kake yi, sai dai kai ka kawo mai. Wallahi ka ma fara zuwa ka je ƙofar gidan shi ka kantare mai ka ce ka zo da buƙata. Saboda kai kun same mu da sauƙi, muna ƙoƙarin ɗabbaka abin da muka karanta.
Ku zo mu karantar da ku, ku zo mana da buƙata ta rayuwa, kuma kuna sa ran mai muku kai. Akwai wanda fa har aure mutum in zai ƙara sai ya zo kai yake tsammanin ka ɗauki kuɗi ka bashi. Wannan na samu wannan kitsin ba ɗaya ba, ba biyu fa. Mutum zai aurar da shi, an sa rana, an sa rana, an ɗaga, ya ga cewa ba wanda zai iya warware mai matsalar ya aurar da shi sai. Amma saboda mutane ba su da mutunci, ba su da tarbiyya, kuma suna kallon wai bai kamata ma ka fito kana malam, wai saboda yanzu a nan wajen karatun wai ya haɗa 'yan jam'iyyu guda biyu, wayan na ce ai wani shikenan na raba kan mutane. To kai da maganar jam'iyyar ka ta dama, ita ta dama, ni ina maganar addini ne farko da kuma wa da kuma al'umma. Abinda duk na fahimta shine daidai, shi zan faɗa, ko ya ma ko kada Allah ya sa ya ma, shikenan. In na faɗa in ka ga bai ma ba, in na zo karatu ka daina saurara karatun, ka daina saurara, ni na cutu ko kai ka cutu? Ni ba ni na cutu ba. Allah ya sa mu dace. Saboda haka mun gama littafi wannan, kuma insha Allah sati mai zuwa za mu saka wani littafin. Wannan littafin sunansa gashi, Asalibul Mujrimina. Eh, a zan daga duka guda biyu. Gashi, fi tasaddi lida'awatil mursalina wa aqibati dhalika fi daw'il qur'ani. Shine wannan littafin. Me sunan littafin? Asalib. Me ma'anan asalib? Shine uslubi na mutane mujrimai masu laifi wajen ya suke fito na fito da da'awar annabawa, an gane, da kuma ƙarshen wannan a ƙarƙashin ƙur'ani. Dan tun da yanzu mun gama bayani akan ɗan Fodiyo ko, to yanzu dole mu biyo da mutane ku sani cewa sunnar Allah ce a doron ƙasa. Da haka yanzu da ya tashi kawo sifofin da aka yi musharaka tsakanin maɓannata Yahudu da Nasara da munafikai, sai da ya kawo sifa ta kai guda 40 wanda suka yi musharaka a kanta. Sannan akwai sifofin da ya shafi. To dole ne makarantar da ɗin mu ta gane cewa akwai usulubin da za a zo da shi na yaƙar ku ne, amma ba za ka iya gane yaƙar ku ake yi ba. To shine dalilin da yasa za mu saka wannan littafin, Asalibul Mujrimina fi Tasaddi li Da'watil Mursalin wa Aqibati Dhalika fi Daw'il Qur'ani. Uslubi, hanyoyin da mabannata suke bi in dai kana kan addinin Annabi, yadda aka yi fada da su to za a yi fada da kai kuma. Sannan uslubin canzawa yake yi, wani sun yi musharaka, wani kuma kowane mabannaci akwai uslubin da yake banta da shi. To za mu zo za ka ji wa'annan usluban. Da haka in wani ya yi faɗa da mu, to mun cancanta yanzu a yi faɗan da mu ne, kamar yadda annabawa aka yi faɗa da su. To duk kuma wanda yake zai bi tafarkin su, to duk wani mujrimi kuma to dole sai ya yi faɗa da su. Saboda haka insha Allah sati mai zuwa za mu fara wannan littafin. Sannan akwai yan adadi da muka sa a bugu, ba shi da yan ɗaiɗaikun mutane da suke tare da mu za su samu. Sannan insha Allah za mu yi magana wanda suke da kuɗi su bayar a buga littafin. Amma ni abin da na fi sha'awa shine in an buga littafi irin wannan a ba mutane ne, duk wanda ya damu da karatu, ba masallaci ba. In an ba masallaci yanzu an gama kullewa za a yasto, shikenan ya tashi wa. In an gama karatu ya tashi ne. Amma yanzu in an ba mutane, duk wanda ya karatu ya dame, duk ranar Talata zai shaƙo littafinsa ya taho karatu, kuma in an gama yana ɗan iya duddubawa ko abin da bai gane ba ko wani abu makamantan wannan. Wannan shine Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Shi wanda kuma zai kuma iya siya littafin zai kai kusan naira 4,500. Na ga wani ya ce tab, wai ba ku san cewa shi kanshi littafi yanzu ya hau ba? Ai komai hawa ike yanzu, ai ba a samun bagagi. Wannan littafin da kuke gani wata maɗaba'a ce muka samu a Najeriya yanzu, wani guri ne suna ƙoƙari. In ka tura masa littafi yadda ka gan shi, to za su iya buga maka shi. Wannan littafin buga shi aka yi, ba wai littafin asalin shi, a'a, tura shi muka yi suka yi shi yadda ka gan shi haka. To za mu abin nan an samu a buga masa a tura, za su yi haka. To insha Allah za mu gayyato wanda suke da hali su dan buga, ya zamanto adadin wanda suke iya halartar karatun ya zamanto suna iya samun littafin. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka kuskure Allah ka yafe mana. Kwamitin wannan masallaci da limamai da ladanai muna mu kowa addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Shehu Usmanu da wanda suka dafa masa wajen addinin musulunci, Allah ya ji kansu, Allah kuma yi musu rahama ga baki ɗaya. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.